Ilimi da kuma aiki da shi. Ga malami na biyu, shi ma ya zo yi mana shi ma falalar ilimi da kuma aiki da shi. Wannan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya musu ladan a cikin mizanin su. Nasihohi da suka yi mana, Allah madaukakin sarki ka ba mu iko a har kullum, kamar yadda malam ya gaya mana a cikin laccarsa cewa daga lokacin da ka yi karatun Alkur'ani, ka yi saukan farko, daga lokacin da ba ka cika aiki, kamar riga ne wanda ya dauda, ka zo ka ɗauke shi ka sa shi a ruwa kawai, baka motsa shi, baka wanke shi ba, ka ciro shi ka ajiye shi gefe. Duk lokacin da ka ɗauka da rigar ya bushe, in kasa ai ba za a ga bambanci ba da sa shi a ruwan ba. Mamaki ma a ga daudan ya ƙara yin gaba, matuƙar ba an sake wanke shi ba. Daga lokacin da ka sauke littafin Allah, shine Alkur'ani, to ka sani cewa ka jika wa kanka aiki sosai. Abinda ake so, ka ƙara zage dantse wajen ƙoƙarin maimaita wannan Alkur'ani, nana tashi ɗaya sa Ƙur'ani ya zauna. Abin takaici, kusan a jiya a zaman wurin sauka, mai girma DPO da ya zo ya yi wata magana wanda duk mutumin da ya yi tunani a kai zai ratsa masa jikinsa, ya yi tunani wai to ina hankali ya tafi. Abin da ya taɓa cewa ga makarantu ana ta saukan Alkur'ani, can kaji an ce yara ɗalibai 100, can kaji an ce ɗalibai sun kai 30, 20, kaza, amma har kullum ɓarna da rashin tarbiyya kuma sai ƙaruwa yake. Kar ku manta, mutum mai tarbiyya shi yake haifar ‘ya'ya masu tarbiyya. Mace mai tarbiyya ita take haifar ‘ya mai tarbiyya. Amma duk da mutum in aka samu mutum ba, ma'ana namiji ba tarbiyya, mace ba tarbiyya, in aka tashi da ‘ya'ya ma ire-iren su za a haifa. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana wannan a cikin littafinsa mai girma, cikin Suratul A'raf, inda Allah yake cewa: "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida." Kamar yadda isharar da malai ya mana a cikin wancan hadisi da ya karanta, wuri wanda yake wanda ya danshi mai kaza shi yake fidda tsirrai suke fitowa, ciyayi suna fitowa, duk wani mai kewayewa ya dawo yana ne a nan zai zo nemi ruwa ya ci ya sha. Wannan shi ne misalin wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ilimi kuma ya yake da shi. Kowa in ya ga inda yake da danshi, a nan yake sa ran zai samu jin daɗi. Shi ya sa ma za mu ga rauba min riyadul janna, aka ce dausayi. Duk inda aka ce dausayi, to ana nufin cewa za a samu gurin akwai kwanciyar hankali, za a samu gurin akwai jin daɗi, za a samu gurin akwai, za a samu ruwa da sauransu abubuwa na jin daɗi. Za a ga duk ana samu ana wannan. A ina za a samu wannan? Misali da Allah yake buga mana, misalin wanda ya aiki da ilimin sa. Sai ya ce kuma biyu wanda Allah ya ba shi ilimi shi ne wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Akwai wurin da duk ruwa da za a yi na damina, duk mamakon ruwa da zai sauko, wallahi ba za ku ga ciyawa ya fita a gurin ba. Wurin ya zama fako, wurin ya zama kamar ba a zuba ruwa ba, ciyawa baya fito a gurin. Wannan ana buga mana misali ne da mutumin wanda jahili, wanda bai san ina ne aka dausa ba, daga ina aka fito, ina za a ba. Shi wannan shi ne wanda bai rayuwarsa ma yana yi ne kawai duk inda ya ga dama. Da haka da wannan muke ja hankali musamman ga ɗalibai, musamman an kai wannan mustawa na saukar Alƙur'ani, wajibi ne ki sanke Allah madaukakin sarki ya azurta ki da saukar Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya azurta ka da saukar Alƙur'ani. Wajibi.